أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أبن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, Allah mun gode ma da ka ba mu iko muka zo muka zauna a wannan waje domin ci gaba da karatunmu na fallar Ramadan da muke yi a cikin tafsirin Sheikh Abdul Wadud. Ma'ana faɗin Allah subhanahu ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda ku imani, Ubangiji ya wazabta muku azumi, ma'ana ba ku kaɗai ba ne al'umma annabi aka wajabta ma azumi. Allah ya wajabta azumi a al'ummai da yawa da suka wuce da annabawan su, Allah ya wajabta musu azumi. Kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna, shi azumi domin ku samu tsoron Allah. Shi mizanin shi, idan mutum ya daina wani sabo aka fara Ramadan, sannan bayan azumi aga ya koma, to azumin shi bai karɓu ba. Idan kuma ya zama mutum ya to daga dukkan wasu abubuwa, ma'ana na laifin wanda Allah bai so, aka gama Ramadan aga cewa bai kowa ba, to azumin shi ya karɓu. Shine babban mizanin. Don Allah ya ce shi azumi domin ƙara jin tsoron Allah yake. To shine ya kasance za mu ci da karatu inda muka tsaya, ma'ana inda malai yake magana akan cewa qila al-hikmat fi faridati sawmi 30 yawman anna abana Adam alayhi salam lamma akala fil jannati min ash-shajarati baqiya fi jawbihi miqdaru 30 yawman, falamma taba ila Allah ta'ala amarahu bis sawmi 30 yawman bilayaliha, li'anna lazzata ad-dunya arba'atun: at-ta'am wash-sharab wal jima' wan-nawm, fa innaha hijabun li abdi an Allah ta'ala. Wa farada ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ummatuhu bin nahari wa ubiha al-akhri bil layli, wa huwa fadlun min Allah ta'ala wa karamun alaina. Shi malam yake cewa hikima da ke cikin azumi da Allah ta'ala ya faranta mana azumi kwana 30. Baban mu Annabi Adamu alayhi salam, lokacin da ya ci itaciya, ya ci ganyen itaciya shajaratul kuldi, to sai ya zama Allah ta'ala ya ce ma Annabi Adamu, wa qulna, muka ce, ya Adamu uskun anta wa zawjuka fil janna wa kula min ragadan haisu shi'tuma. To shine Allah ta'ala ya ce, ya kai Annabi Adamu, ka zauna da kai na matarka a cikin aljanna, amma ka ci duk abin da aljanna, ka ci alwace yadda ka so. To sai Allah ta'ala ya masa jarabawa, ya ce amma duk abin da ka so aljanna ka ci banda abu ɗaya, wala taqrabu hazihi shajara fatakuna min zalimina. Kada ka sake ka ci wacce itace kaga ta can sai ta kullun nan, idan ka ci ta to za ka sai da kai da Adamu da Hawa za ku sai cikin mutane wanda suke rage ma kansu lada. Ba za ka ce zalimi, idan Allah ya ce zalimin, idan kai ma kana za ku kwana ciki, saboda haka ba za ka fasara haka ba. To shine ya zama sai ya ce mai inna, shine ya Allah ta ce mai inna haza aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa. Lalle kaga wannan shaidan makiyinka ne da ko matakawa, kada ku yadda ya fita da ku aljanna, za ku sha wahala, duniya gidan wahala ne. Domin ka inna laka Allah ta juwa fiha wala ta'ara, lalle ka a cikin aljannan nan ba yunwa ba tsiraici, komai gashi nan. To shine Annabi Adamu ya ci itaciya. To shine malaki cewa sai itace ta zama kwana 30 a cikinsa. To da Allah ta'ala ya ce ihbidu min ha jami'a, ku sauka gaba ɗaya na kore ku, mana da Adamu da Hawa da macijiyar shaɗan, wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'u ilahin, za ku tabbata a bayan ƙasa da jin daɗi zuwa lokaci, ma'ana tunda mutuwa nan. To sai zama Sai aka dore shi ƙasar Indiya, sai ya amanta, ya ama itaciyar nan shatul kuld. Albarkacin wannan ɗiyan ƴaƴan itaciyar na aljanna, sai Allah ya wuce ƙasar Indiya, mana da itatuwa masu hure da ƙanshi, sun fi ko'ina turare da irin abubuwan nan na itatuwa tarika da kuma na ruwa ƙasar Indiya. Annabi Adamu ya amanta. To ta zauna cikin shi kwana 30. To sai zama lokacin da ya tuba, lokacin da Allah ta yake ba labarin Qur'ani, fatalaqa Adam min rabbi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Lokacin da ya ga wannan katariya to a cikin rubuta la ilaha illallah Muhammadar rasulullah, ya tawassuli da annabi, ya tuna cewa ai duk wata itace aljanna in yi duba ganyenta sai an rubuta la ilaha illallah Muhammadar rasulullah. Duk wata ƙofa aljanna sai an rubuta la ilaha illallah Muhammadar rasulullah. Duk wani abinci, duk wani abu na sha ko wani abu sai an rubuta la ilaha illallah Muhammadar rasulullah aljanna. Ba shi Allah ya tajallin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tuno, sai ga katari a rubuta sai ya ce Allah, albarkacin wannan na tuna wanda ka hada sunan ka nashi aljanna, ga wannan abun, Allah ka gafarta mun, fata ba alai, sai Allah abin ɗinsa. To sai zaba ya tuba, sai Allah ya umarci Annabi Adamu ya azumin kwana 30, ma'ana azumin kwana 30, domin jin daɗin duniya abu guda huɗu ne jama'a. Na farko abinci mai daɗi, ma'ana yana cikin jin daɗin duniya. Sannan abubuwa masu sha yana cikin jin daɗin duniya. Sannan kuma jima'i, ma'ana yana cikin jin daɗin duniya. Sannan kuma mutum ya kwanta ya bacci ya huta cikin jin daɗin duniya. Amma sai dai waɗannan abubuwan, malaci, dukkan su hijabi ne tsakanin bawa da Allah. Saboda dukkan su hijabi ne. To shine aka faranta ma al'umma, aka faranta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da al'ummarsa, ma'ana su yi azumi da rana, da daddare kuma su ci abinci. Ma'ana da rana su kama da mala'iku ba ci ba sha, da daddare kuma su kama da mutane, ma'ana masu ci ba su sha. Wannan Allah ya faranta ne, wannan falla ce daga Allah subhanahu ta'ala da karamci gare mu. Allah mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ƙara ma annabi daraja, Allah ƙara ma annabi fadila. Warwa annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna Allah ta'ala khalaqa malakan lahu arba'atu awjahin min wajhin ila wajhin masiratu alf sanatin wa yuwajjihu yasjudu ila yawmil qiyamati yaqulu fi sujudihi subhanaka ma'azama jamalika wa biwajhin yanzuru ila jahannama wa yaqulu alwailu liman dakalaha wa biwajhin yanzuru ila aljinani wa yaqulu tuba liman dakalaha wa biwajhin yanzuru ila arshi Rahman wa yaqulu rabbi raham wa la tu'azzib sa'im Ramadan min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi ce Allah ya halicci wani mala'ika, ma'ana mala'ikan shi yana da fuska guda huɗu. Mala'ikan tsakanin wannan fuska da wannan fuskar tafiya shekara 1000 ce. Daga wannan fuska tashi zuwa wannan fuska tafiya shekara 1000. Daga wannan fuska ta biyu zuwa ta uku shekara 1000. Daga wannan ta uku zuwa ta uku shekara 1000. Sannan sai ya fuskanta da fuska ɗaya daga cikin fuskokin na nashi, ma'ana ya sujada, ba zai ɗaga ba. Abin da yake faɗa cikin sujadan nan, tsarki ya tabbata wanda yake Allah, tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda yake maɗaukaki, tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda yake maɗauki, wanda jamalar shi, ma'ana rahamarsa ta rufe komai. Ɗaya fuska kuma sai ya dubi jahannama da ita shi wannan mala'ika, sai ya ce kaitan wanda ya aikin da zai shiga cikin jahannama, kaitan wanda ya aiki. Sannan ɗaya fuska kuma sai ya duba da ita zuwa aljanna, sai ya ce madalla ga wanda ya aiki ya shiga wannan waje, madalla ga wanda ya aiki ya shiga wannan waje. Ɗaya fuska tashi kuma zai duba zuwa al'arshi, zai ce ya Ubangiji ka jiƙar ka ji kansu, kakkai Allah, ya Ubangiji ka ji kan wanda suka yi azumin Ramadan, kada kai ma wanda suka yi azumin Ramadan Allah azaba daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan al'umma Annabi wanda suke azumi, sannan kada kai musu azaba daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan mala'ikan kenan zai dinga cewa. Saboda za mu tsaya a nan, sai a darasi na gaba idan Allah ya za mu ci gaba dai. Allah mu gode da kuma mu ikon muka zauna muka faɗi wani abu daga cikin fallan Ramadan. Allah ka idan ka samu daga cikin bayan kai da du. Allah idan Ramadan din ya zo ka samu daga cikin bayan ka wanda zaka yanta a wannan watan. Allah ka yanta dukkan ƴan uwan musulmi albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah dukkan wata rahama da fala ka zo Allah ka samu same ta albarkan sayyidina Rasulullah. Allah mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan kuma Allah ka yarda mu ka sanya hasken gaban Allah ka sanya hasken ka a gaban mu. Allah ka sa hasken ka Allah a bayan mu. Allah ka sa hasken ka Allah a daman mu.
Allah ka sa haskenka a hagun mu, Allah ka sa haskenka a saman mu, Allah ka sa haskenka a ƙasan mu, Allah ka sa haskenka Allah ya zama ya mamaye ba a ganin mu sai da ka albarka sai na Rasulullah sallallahu. Allah ka sa mu daga cikin bayinka Allah wanda za su yi Allah izgifari, Allah miliyon izgifari da salati halala katin alƙur'ani Allah a cikin watan Ramadan. Allah albarka sai na Rasulullah. Allah dukkan wasu ibadu Allah da kake ba bayan ka suke yi, Allah ka yi sai ka hore mana mi albarkacin sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode, alhamdulillah, alhamdulillah, albarkacin sai na Rasulullah.